Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 6. Kowa sai juya cokali yake a cikin abinci. Tausayin yara ya sa mami ta ce, "Baffan yara, abincinka ba zai huce, na zuba." Buɗe bakinsa sai ya ce, "Ki ɗauko nawa abincin ki kawo min nan. Ba na sha'awar cin abinci akan dining yau." Kamar wanda ya zuba mata ruwan dalma a kunne, haka ta je yanayin shigan maganarsa. Idanu ta rintse, don ba ta son ganin fuskokin yaran. Mubin da Zalika kamar wanda suka haɗa baki, sai kowanne ya tashi riƙe da filet ɗin abincinsa a hannu. Ƙarar buɗe ƙofa shine an karar da mami ta buɗe idanunta. Sai kuwa ta ga wayan gabanta babu yara sun bar wajen. Mai yadda idanu ta kan dining ɗin, sai kuwa ta ga duka babu plate ɗin kowanne a cikinsu. Juyawa ta ta mai da kallon ta kan babba, tana so ta ga ya zai yi. Tunda dai ta san ya san cewa yaran sun tashi ne daga wajen, saboda ba zai ci abinci da su ba. Sadiya. Sai da ta kama Khalifa ta ɗago shi, sai ta shiga duba jikinsa a matuƙar ƙiɗimi, tana son ganin inda ya ji ciwo. Kamar daga sama ta ji muryar mai mashin ɗin yana faɗin, "Tsorata yi ne da ya ji ƙarar hon. Allah ma ya kiyaye, ban lura da shi ba ya taho." Da me ya ajiye zuciya ta sauke har lokacin tana jin sanyi da ƙafafunta suka yi. Gefe kawai ta matsa tana jijjiga Khalifa don ba ta da ƙarfin halin furta masa komai. Shi kuma ya ce, "Allah ƙara kiyayewa, yake kula da yara." Yana gama faɗa haka ya ja mashin ɗin. Jakarta ta koma ta ɗauko daga inda ta ajiye, don ita dama wayar ta ko caji babu, don ba ta ma riƙe caji sosai. Shi ya saka bata tarki kiran Nasir ba, bari ma ta san ba ɗauka zai yi ba in ta kira, sai in ya ga dama. Tana nan sai a ƙofar gidan lokacin an fara kiran magariba, wani mashin da ya kwaryo kwanar ta gani kamar daga sama, ta hangi Nasir a bayan mashin ɗin. Sai da suka zo har ƙofar gidan, ya sauka daga mashin ɗin, ya ba mai mashin ɗin kuɗinsa, mai mashin ya ja ya bar wajen. Khalifa ne ya hau faɗin, "Abba, Abba, Abba." Kallo ɗaya Nasir ya yi masa ya ɗauke kai, makulli ya fito daga aljihunsa ya buɗe ƙofar gida. Ya shige, har da ɗan turo ƙofar. Wani abu ne ya tokare wa Sadiya a maƙoshi saboda abin da ya yi wa Khalifa. Sai ta ci duk abin da ya mata bai mata ciwo ba kamar wanda ya yi wa ɗansa. Abin na matuƙar damunta. Ita ana ta tunanin ko da a ce da Khalifa ta zo gidansa, bai kamata yake yi wa yaron haka ba, bare kuma ɗansa na cikinsa. Haka ta daure ta taka matattakalar ƙofar gidan, ta saka hannu ta tura ƙofar ta shigo gidan. Ita tsaba ba ta da nutsuwa ma, ta manta da wani abu mai sallama. Haka ta shigo gidan kamar wadda dama Nasir yake jira. Sai jita ya ce, "Ke, babu manya a gidanku ko? Na ce manya sun ƙare a gidanku? Idan ma akwai manyan to ba su ba da tarbiyya ba gaskiya, tunda yake shiga gida babu sallama." Maganar ta mata ciwo, sai abin ya zame mata zafi biyu, wato ga mari ga tsinka jaka. Saboda bai san darajar ta ba, ya fita wuni guda a titi, amma ya zo yana ƙara mata wasu maganganu marasa tushe. Daurewa kawai take yi, amma kuka neman ƙwace mata yake. Sauke Khalifa ta yi, duk yanzu hankalinta ya fi karkata ga yin sallolin da suke kanta. Hakan ya saka da ta sauke Khalifa, kawai ta yi gaba don yin alwala. Shi ma Khalifan kamar ya san me yake faruwa, sai ya ja ya tsaya a ƙofar falon, ya raɓe yake leƙen Nasir ɗin. Inda ta cika butoci, ta je ta ɗauki ɗaya ta yi addu'a ta shige banɗaki, ta turo ƙofar. Ta tsugunna tana kama ruwa, kawai sai ji ta yi an bankaɗo ƙofar, har sai da ƙofar ta gwara da jikin bango. Da sauri ta tashi tsaye, don dama ta gama kama ruwan. Juyawa ta tana kallon sa a tsorace, ganin sa a fusace tamkar wani fusataccen zaki. Kafin ta furta wani abu ya ce, "Wato ga in iska ko? Saboda kin raina ni ina faɗa shi ne kika tashi kike tafiyar ka bar ni in ta zuba ko?" Cikin sanyin murya da kuma ƙarfin da yunwa ta cinye mata ta ce, "Ka san dai a waje muka wuni, ban yi sallah azahar ba, bare la'asar, kuma yanzu ana kiran magarib." Tun kafin ta ƙarasa ya katse ta da faɗin, "To ina ruwana da sallaki? In ban da rashin tarbiyya ina magana ki tafi? Wannan daga gani babu tantama gida kika ɗauko halayyar rashin tarbiyya. Dama ai an ce tarbiyya daga gida take farawa. In ba dan ni ba wa zai kwasa? Iyayenki ma da kin ishe su da Allah da Annabi babanki ya saka na aure ki. Dan na ɗauke masa ɗawainiya saboda yana so ya kawar da ke. Ina faɗa a ko ina ban aure ki dan ki zama abokiyar rayuwata ba. Na san aure na da ke kaddara ce, baƙar kaddara ma kuwa. A yau idan na ga dama zan yanke igiyar aure na da ke, kuma in aure wacce tafi ki komai, dan ke baki cika mace ba." Kallonsa take yi yanda yake magana cikin ɗaga murya. Idanunta suka fara tara hawaye da take ta ƙoƙarin maƙale su suka fara ambaliya a dakalin fuskarta. A take maganganun da ƙawarta Nur ta faɗa mata suka fara dawo mata. Wanda take faɗa mata cewa take kataɓus wajen rama abin da Nasir ɗin yake yi wa iyayenta na cin mutunci. Tunda iyaye ai sun fi ƙarfin wasa, tunda shi bashi da mutunci bai san shi ba. Jin kalamansa kuwa ai ta tabbatar iyayen nata yake faɗa wa magana. Ai kuwa ta fara takuwa daga cikin banɗaki, sai da ta zo gab da shi ta tsaya ta ce, "Nasir." Da mamaki yake kallonta, jin ta kira shi a wani gadaranci, ko dai ya kira hakan da muryar ta cike da fitsara.
Baki saki yana kallon ta, ta ci gaba da faɗin, "Duk abin da za ka yi ka tsaya iya kaina, amma iyayena ba sa'anninka ba ne da za ka ke faɗa musu abin da take zo bakinka. Ba zan ɗauki haka ba." Haɓa ya riƙe cike da mamaki ya ce, "To me za ki iya idan an sako iyayen naki? Ko kina da matakin ɗauka ne? Iyayen naki da ba su damu da farin ciki da baƙin cikin ki ba? Ni fa waje na baki da maraba da wacce aka min tallarta ko aka bani sadaka." Ita ma arziki ta ce, "Ko ma ya suke ai iyayena ne, kuma ko ma ya suka ɗauke ni wannan tsakaninmu ne da su. Ni dai gargaɗi na na ƙarshe da kai, kar ka sake cin mutuncin iyayena." Idanu ya kankance ce, "Gargaɗi? Sadiya, ni na kike wa gargaɗi? Kamar wanda bakin uwa ya kama ni? Har wata mace za ta ke faɗa min magana?" Bata bi kan tambayarsa ba ta ce, "Ni da sakakkiya a gidan nan bambancin mu kaɗan ne. Ko kaɗan baka daraja ni. Tsakani da Allah kana gani na amma ka tafi bayan ka san gidan a kulle. Na wani a titi da ɗanka ko kishin iyalanka baka yi. Dan namijin da ya san darajar kansa da na iyalinsa ai ba zai wambantar da su a titi ba." Wani ta can mari ya ɗauke fuskar ta da shi. Da yake marin ya je mata ne a bazata, sai ta ji tamkar ba da hannu aka mare ta ba. Marin da Khalifa ya gani ne ya saka ya ruɗe ya fashe da wani kuka. Ya kanta ya je bayan ta ya kankame ta har lokacin yana kuka. Bata kula Khalifa ba duk da kukan nasa yana taɓa mata zuciya. Tana da fara kuma tun da ya mara. Ta kalle shi idanunta tafi da hawaye ta ce, "Ni kamara Nasir." Kamar zai kai mata wani marin ya ce, "An mare ki, fitsararriya. Ko za ki rama ne? Hanni za ki ce ban san darajar kaina ba? Kuma wallahi sai na faɗa wannan uban naki, ya gargaɗe ki. Dan zai iya zuwa ya ga gawar ki mutuƙar biki wa bakin ki linzami daga furta min kowace kalma da ta zo bakin ki ba." Yana gama faɗa haka ya juya ya nufi falo. Khalifa ta ɗauka har lokacin yana kuka da alama tsorata ya da marin da aka mata. Tana ɗaukan sa ya maƙarƙale wuyanta, ba ta san lokacin da ta fashe da kuka mai sauti ba. Ta jima tana kuka mai cin rai kafin ta yi shiru ta goge hawayen. Jin Khalifa ya yi shiru ya kwantar da kansa a kafaɗarta. Sai ta duba, sai ta ga ya yi barci. Haka ta kawo shi falon ta kwantar da shi akan kujera, ta koma ta yi alwala ta zo ta kabbara sallah. Lokacin Nasiru yana bedroom, sai da ta yi azahar da la'asar, tana yi tana hawaye. Duk sujudar da ta kai sai ta faɗa wa Ubangiji damuwarta, akan ya magance mata. Tana shirin miƙewa ta yi magariba, sai ga Nasir daga bedroom ɗin kamar an jefo shi. Gaban ta ya zo ya tsaya yana riƙe da wayarsa da take ringing. Da alama wani yake kira, don wuya a handsfree take ma. Kamar daga sama sai jin muryar Baba ta yana cewa, "Assalamu alaikum Malam Nasir mutumin kirki." Wani murmushin gefen baki Nasir ya kafin ya haɗe rai kamar baban yana ganin sa ya ce, "Ni wallahi baba bana cikin yanayin da zan amsa sallama. Gaba ɗaya raina a ɓace yake." Buɗe bakin baba sai ya ce, "Sadiya ce ko? Wannan yarinya me yasa ba ta jin magana wai? Haka fa ta kwaso jiki wai wuni ta zo yi gidan nan. Na kora ta ɗakinta da tsakar rana. Shine kuma da ta dawo ta ɓata maka rai?" Sosai Sadiya ta ji ta muzanta. Dole Nasir yake mata abin da ya ga dama, saboda mahaifinta shi yake ba shi kowace dama. Shi yake zubar da kima da darajarsa. Shi yasa baya siya mata mutunci, bata san wani irin uba ne ta samu ba. Nasir baya ba fallasa ya ce, "Ai Sadiya bata san darajar miji ba ko kaɗan. Banda zaki da baƙaƙen maganganu babu abin da take a gidan aurenta. Yanzu nan ta gama cewa ban san darajar kaina ba da ta iyayena." Ya faɗa cike da ɓacin rai. Sadiya jin da ƙarya ya shirga ba ta yi mamaki ba. Da ya haƙuri ma in dai babu ne akan a samu matsalar da za ta koma masa gida. Ba sai da ƙarya zai mata faɗa ba. Baba ya ce, "Ba ta wayar." Wani kallo Nasir yi masa yana wani kankance ido irin na fitsararru. Ya miƙa mata wayar. Tana ƙoƙarin danna wayar Nasir ya katse ta da faɗin, "Kar ki kuskure ki cire min waya a handsfree. Ki bari in ji. Idan ma shi yake ɗaure miki gindi ki raina ni." Yana gama faɗa haka ya koma kan kujera ya zauna tare da harɗe ƙafa. Baba ya ce, "Sadiya, wallahi ki fita ido na in rufe. Mijin da ya rufa miki asiri kike zagi? Shin wuta bulbul kike son shiga, Sadiya?" Kallon ta mayar kan Nasir da ya kaɗa kai, alamar ta dai ji rufa mata asiri yayi. Kafin ta samu zarafin furta komai baba ya ci gaba da cewa, "Wallahi idan ba so yake in zo har gidan in saɓa miki ba, ki masa biyayya. Ko wuta ce ki faɗa ba dole ki shiga ba Sadiya, tunda mijinki ne aljanna ki tana ƙasan ƙafafunsa. Kin samu Allah ya tarfa wa garin ki nono kin yi aure, amma yake tada fitina? Da dai ban san ki da haka ba. Ko kawai kika samu suke hure miki kunni?" Jin baban ya dakata ta gane kamar ya bata damar magana. Hakan ya saka ta ce, "Baba, tunda na dawo yana ganin na fa ya tafi da makullin a titi muka wuni, sai yanzu ya dawo. Kuma ba da damar da zan nuna ban ji daɗin abin da ya yi min ba. Sai ya kai min hannu. Mari na fa yi baba. Yana ta faɗa wa iyayena maganganu." Cike da faɗa baba ya katse ta ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Yana ta ɗora mata rashin gaskiya. A ƙarshe ce idan ya ƙara jin wata magana ta bullo sai ya saɓan mata. Duk abin da ake yi Nasir ya ji, kawai murmushi yake saki. Jin baba ya ce ta ba Nasir haƙuri akan kunnen sa ya ji. Haka ta buɗe baki ta bashi haƙurin cikin dasasshiyar muryarta. Sannan baban ya ce ta ba Nasir wayar. Tana jin yadda ya ringa ba Nasir haƙuri tamkar zai ari baki.
Yana taiwa Nasir ɗin godiya kamar wanda ya masa kyautar kujerar Makka. Juyawa kawai ta koma kan sallayarta, ta fara sallar magariba. Tana sadakarwa da cewa wannan gidan auren kamar kurkuku yake a wajenta. Sai dai ta san ba za ta dawwama a haka ba, akwai ranar ƙin dillanci. Ta san ko ba jima ko ba daɗe sai Allah ya mata sakayya akan zaluncin da Nasir yake mata. Ko da bayan ranta ne kuwa. Bayan ta yi isha'i, ya zo ya buɗe sto ya ɗauko mata taliya rabin leda, ya miƙa mata. Karɓa ta nufi kicin ɗin, ta shiga kunna gawayi. Dan mahaifiyar Nasir ta yi uwa ta yi makarɓiya. Ta hana ta kunna gas ɗin da Nasir ya siya tana amarya ɗan ƙarami. Ta ce ita Sadiya bata dace da amfani da gas ba, saboda a gidansa da itace ake amfani. Da kyar ta samu gawayi ya kama, ta ɗora ruwan zafi, ta dawo falon. Sai ta ji kamar ta rufe ido ta buɗe ta ganta a wata duniya daban. Tun da ya bata taliya ya fice, ta gama dafawa ta soya manja, ta zubo abincin ta ajiye, ta ɗauki Khalifa ta je ta wanke masa ido da baki. Tun ya ware don dama yunwa yake ji. Haka yake cin abincin kamar mai saboda yunwa. Ita kuwa kaɗan ta samu ta ci, shi ma duk babu daɗi. Haka ta yi shimfiɗa ta kwantar da Khalifa, ta shiga ta yi wanka tare da ɗauro alwala, ta saka rigar bacci mara nauyi. Ta yi addu'a ta kwanta har lokacin Nasir bai dawo ba. Ganin an kawo NEPA, ta tashi ta saka cajin wayarta, ta koma ta kwanta tana rungume da bulo, tana ta tunanin lamarin gidan aurenta. Rana zafi, inuwa ƙuna. Hawaye na ta bin kumatunta. Mafita take nema. Ita dai da za a ji damuwarta a magance mata da daɗi. Amma babu mai sauraron ta. Iyayenta kawai burinsu ta zauna a ɗakin miji da daɗi ko wuya. Ko da kuwa a wulaƙance ne. Tana ta wannan saƙa da warwarar bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. Nasir sai wajen ƙarfe 10 saura ya shigo gidan. Yana can majalisa da abokai ana ta hira. Yana shigowa ya rufe ƙofar gidan ya shigo gidan yana wani ba da fari. Sai kuma ya ga baiwar tashi ba ta ma falon. Tsire da Coca-Cola da ya shigo da su ya zauna ya baje a falon. Ya cinye, ya shanye lemon ya tashi ya bar mata takardar da roba a wajen. Bayan ya gama abin da zai yi, ya saka hannu aljihu ya fito da wani ƙullin ruwan magani a farar leda. Ya tula ya shanye, ya fito ya jefar da ledar. Kayansa ya cire daga shi sai singileti da ƙaramin wando, ya haura kan gadon bayan ya kashe gaba ɗaya fitilar. Kasancewa Khalifa a ƙasa take yi masa shimfiɗa a ƙaramar katifa. Da yake gidan ciki da falo ne, sai kicin da ban ɗaki kawai, sai kuma ɗaya part ɗin inda ciki da falo ne sai ɗaki ɗaya, wanda an fara ginin an kai linta, amma ba a ƙarasa ba. Yana hawa gadon ya kwanta, ya miƙa hannu ya shiga tashin Sadiya. Cikin bacci ta ji yana buga mata ƙafa, ta ɗago jajayen kumbararrun idanuwan da ta kalle shi, ta cikin ɗan hasken farin watan da ya ratso ɗakin. Cike da gadara babu tausasa murya ya ce, "Haƙƙina na zo karɓa." Ran da ne ya soso, wai mutumin da ya gama ci mata mutunci har marin ta yi. Amma yanzu kuma ya zo da wata buƙata. A kasalance irin na wanda yake cike da bacci da gajiya ta ce, "Don Allah baban Khalifa, kai min lamuni yau. Wallahi ba na jin daɗin jikina." Kamar wanda ta watsa masa wuta haka ya zaburo mata ya ce, "In baki taliya ki cika kundinki shine tawa buƙatar ba za ki biya min ba? To in dai wutan taliyar da kika ajiye min a plus ce kike yi wa, ki je ki ɗauka, ni nama da lemu na sha. Idan kin cinye sai ki zo ina jiran ki." Da alama ƙoshi ne baki ba shi ya saka yake mita. Cike da ƙosawa da kalamansa ta ce, "Ni ba yunwa nake ji ba. Kawai dai zuciya ta ce babu daɗi." Zaune muke ya saka hannu da kikan katifa kan garin ya ce, "Ko zuciyarki da daɗi ko babu, wannan ke yake saka wa kanki, kuma ke kika ga zaki iya. Ni dai yanzu haƙƙina dole ki bani. Tunda dai sadaki na bayar." Tunda wannan furcin bata ƙara furta komai ba, ya cire kayan jikinta. Babu wani ɓata lokaci ya shiga biyan buƙatarsa. Ya daɗe yana abu ɗaya, sai da ya gaji dan kansa ya ƙyale ta. Ita kuma tana kwance kamar gunki, dan dama babu wani abu da take fuskanta a lamarin. Dan damuwa ta gama yi wa zuciyarta katutu. Shi kuma lamarin mu'amalar aure ana son gabatar da shi a lokacin da ake cikin walwala, farin ciki haɗe da annashuwa. Ibrahim. Kafin ya ƙarasa gidan su Jidda, ya haɗa uban gumi sharkaf, abinka da wanda ya saba rayuwa a cikin AC, gida AC, mota AC, office ma AC. Ko da ya zo bai ƙarasa saitin gidan ba, daga ɗan can gefe ya tsaya yana hanga ƙofar gidan, sai lazimi yake a zuciyarsa, yana addu'a Allah ya sa ya dace. A can cikin gida kuwa, Aliya ce take gwada wata doguwar riga a baya, maroon da takalmi, haɗe da wata jaka, sai murna take tana cewa, "Gaskiya Kasim ya iya zaɓe." Umma ta yi karaf ta ce, "Wannan ai za a je da shi, kin ga duk da ba mai arziki ba ne, ai yana da wadatar zuciya. Daga ganinsa irin mazan nan ne masu bautawa mace. Ki ga yadda yake miki wahala, komai ya samu ke yake yi wa." Aliya ta ce, "Umma, ai wannan da yake gani bawan mace ne." Umma ta ce, "Ai tunda da yana da karatun da gidansa da girgir, kuma yana da ƙashin arziki da ya gani, gashi yana son ki yana bauta miki. Tabbas in kika aure shi kakanmu ta yanke saƙa. Wuyar da ya samu aikin gwamnati da takardun nan nasa, ai shi kenan kin zama babban mace." Wani uban tsalle Aliya ta daka tana murna. Tana sanar da Umma Kasim ɗin ma ɗazu ya ce zai saya mata sabuwar waya. Da gayya suke ta maganganun da ya ta magana. Duk abin da suke Jidda tana jin su.
Ita damuwar ta ma da jiya da daddare Abba ya tara sai ce kowace ta fitar da miji. Shi bai san cewa Jidda ba ta da wani tsayayye ba. Ita kuma tana jin nauyin sanar da Abba. Ta yi nisa a tunani, Umma ta kwala mata kira. Tana fitowa ta saka ta wankin kaya. Haka ta karɓa, don dama yau Umma ce ta hana ta zuwa Islamiyya saboda aikin gida. Aliya ce ta gama saka kayan gaba ɗaya a leda. Ta ce wa Umma za ta je gidansu Ahmadu Layi ta kai ta nuna mata. Umma ta ce, "Yau ba. Musa, ki kula ki je ki nuna mata, kin ke shaye ni, kuma kina da mijin da zaki aura na nuna wa sa'a." Ta faɗa tana kallon saitin Jidda da ta duƙufa wajen wankin zanin Umma. Ko da Aliya ta ɗauki ledar ta fito ƙofar gidan, Ibrahim daga can inda ya tsaya ya hango ta. Kasancewa bai shaida ta ba, sai ya taho domin yana son ya tambaye ta ko Jidda tana ciki. Bai gane ta ba sai da ya zo tab da ita. Ita kuma Aliya a lokacin da ya ƙaraso tana ƙoƙarin kara waya a kunne, don Amatullahi take kira. Za ta ce mata ga ta nan za ta nuna mata kaya. Ganin sai sa ta fasa kiran wayar, ta kashe tana ƙare masa kallo. Tabbas ko daga bacci ta tashi ba za ta kasa shaida wannan fuskar tasa ba. Fuskar ta yatsuna tana masa kallon ƙwaf. Shi kuma gaba ɗaya kansa ya kulle da ya ganta, don tabbas ya shaida ta, ita ce wacce ta ciwa direbansa mutunci ranar nan. Gaba ɗaya ma sai bakinsa ya ƙi ba shi haɗin kai wajen yin sallamar da ya yi mata. Bari a kai ga tambayar da zai mata akan Jidda tana cikin gidan. Aliya kuma sai ta shige masa wani kallon raini tana yatsuna. Gaba ɗaya sai ya tsargu da kallon nata, amma sai bai ce mata komai ba. Cike da mamaki da gatsali ta ce, "Oho, sai yanzu na je Ghana. Kai duniya, mutane sai a bar su. Wato dai Allah ya tona maka asiri. Ashe dai ganin kana da kyau shi saka kake aron mota da kaya masu kyau. Kana yaudarar 'ya'yan mutane ko? Har da aron direba da yake janka a mota. Wato ka zaci ba zan gane ka ba? To ta Allah ba taka ba. Wannan aiki ne a wanke gara." Ta faɗa tana wani zagaya shi. Gaba ɗaya sai Ibrahim ya kasa magana. Ita kuma ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har da faɗin ɗan talaka dama bai iya samun wuri ba. Wato har da cewa wa yake neman ta lokacin da ta je wajensa a motar. Ashe dai dukkan wanja ce. Shi ma dai talaka ne bai aje ba bai bayar da ajiya ba. Shi dai yana kallon ta, tsafin mamaki ma ya rasa me zai ce. Ganin haka sai ta ce, "Shi ne ka lallaɓo kuɗaɗɗen ƙafafunka da wasu tsofaffin kayan da suka gaji da wanki? To wallahi ni na fi ƙarfinka. Kar ma ka ɓata lokacinka wajen yi min magiya ko roƙona, dan ina cikin mutanen da suke cewa da wuya ta kasu gwara daɗi ya kashe su." A can cikin gida kuwa, Umma ce ta ce Jidda ta ɗauki bokiti ta fita famfon waje, ta ɗauko ruwa ta ƙarasa wanke. Da yake ruwan ya ƙare. Duk da akwai mai ruwan da yake kawo musu ruwa, amma saboda ta ga Abba baya nan, ta aike ta ta ɗauko ruwa. Haka ta ɗauki bokiti ta fito ba don taso ba. Aliya tana cikin yi masa wannan magana, har wani nuna shi da yatsa take. A daidai nan ne Jidda ta fito. Sai da gabansa ya buga ta ya ganta, sanye take da wani bulu ɗin hijabi har ƙasa. Hijabin yana da hannu. Sai bokiti a hannunta, fuskar ta babu walwala. Tunda ta fito kallo ɗaya ta yi masa ta wuce. Da yake wajen famfon kusa da gidansa ne, ta tari ruwan ta ciko ta ɗauko. Ta zo za ta shige gida, ganin abin da Aliya take wa Ibrahim sai ta ce, "Haba Aliya, a titi kike wannan ɗaga muryar?" Cike da ɗaga murya ta ce, "An yi ɗin wai ‘yan shishigi." Juyawa ta shige gida. Shi kuma kallon ta kawai yake yi, yana son ganin gudun ruwanta. Sai da ta gama masa ɗiban albarka ta ce, "To ai gaba ko a samu wata dai, amma wannan Aliya sai Kasim." Tana faɗa ta juya ta tafi, tana wani juya mazaunan da su da babu duk ɗaya. Gefe kuma yana ƙarewa jikinsa kallo, yana mamakin cewa kenan dai shi talaka a wajen wani shi ba komai ba ne. Sannan wasu suna ganin duk rashin mutuncinka in dai har kana da kuɗi, to kai mai kirki ne, in kuma baka da shi to kai da babu duk ɗaya. Dama ya fahimci cewa Aliyan nan ƴar son banza ce, da ranar ma idanunta ya ga son banza iri-iri. Ko da ta je gidan su Amatullahi, nan ta shiga bata labarin Ibrahim, suka ringa zagin sa suna ce masa matsiyaci. Aliya ta ce, "Oh, har zan je in yi saki na dafi da Kasim ɗina. Ashe dai ba arziki ba ne yake kira na tsiya ce." Amatullahi ta ce, "Ba ke yake cewa wani kyakkyawa ba ne?" Aliya ta ce, "Ke dai bari, ai wani gane duk arha kunu ta banza ce in babu gaya a ciki." Suka ci gaba da ɗaga kayan Kasim suna zuba masa albarka. Fitowar Jidda za ta ƙaro ruwa sai ta gan shi a jingine da bango, amma sai ta masa kwarjini ya kasa mata magana. Har sai da ta ciko bokiti tana ƙoƙarin ɗaukowa. Ya ƙarasa wajen ya ce, "Ko in taimaka miki?" Kawai ta juyo sai ta kasa hana shi. Kwarjini ya mata, ta ga yana da kima da kuma kamala. Ɗauko mata ruwan ya yi har ya kawo ƙofar gidan. Kasancewar ya saba ruwa a banɗaki sai dai ya tara ya yi wanka, tunaninsa zai ji nauyin bokitin. Amma da yake soyayya yake wa bauta sai ya ji ko alamar nauyi babu, kamar dai ya ɗauki bokiti mai auduga ne. Yana zuwa ya ajiye ya ɗago yana kallon ta, cike da jin daɗin abin da ya mata ta ce, "San da ƙoƙari, na gode ƙwarai." Wani daɗi ne ya cika shi kamar ya taka rawa jin muryarta, tana masa godiya da jinjina masa. Har za ta ɗauki bokitin ta juya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri abin da Aliya ta farfaɗa maka." Yana jinjina dattakon ta ya ce, "Ni dama ke zan ce ta yi min magana da ke shine," ya faɗa yana inda inda. Cike da mamaki ta kalle shi, Tsantsan mamaki yana bayyana akan fuskarta. Ta ce, "Ni kuma?" Ta faɗa zuciyarta tana bugawa da ƙarfi. Ta san dai jiya ta yi ta addu'a ita ma Allah ya fito mata da mai santa, wanda zai aure ta ya riƙe ta da daraja. Idanu ta ɗan rantsi ta buɗe ta ce, "Lafiya dai ko?" Yana kallon yanayin ta ya ce, "Na zo don in bayyana miki soyayyata. Wallahi ina ƙaunar ki da gaskiya. Tun daga ranar da na fara tozali da ki." Ya faɗa zuciyarsa tana zallo. Kawai gani yake yi ba za ta amince da shi ba, saboda kyawun da yake da shi. Tunda da kunnen sai ji ta ce ba ta son mai kuɗi kyakkyawa. Jidda ko jikinta ne ya fara rawa, kasantuwa abin ya zo mata a bazata. Kuma dai mutumin ya burge ta, musamman da daga cin mutuncin da Aliya ta yi masa bai biye mata ba. Duk da bata san abin da ya haɗa su ba. Sannan da taimakon da ya ɗaukan mata ruwa. Rasa amsar da za ta bashi ya saka ta ce, "Sai na yi tunani tukunna." Wannan furucin nata ya saka shi a wasu wasi, amma ya danne ya ce, "Babu damuwa. Allah ya sa ki yanke abin da ya fi zama alkhairi." Yanayin yanda ya magana ya saka ta ji wani iri, kamar dai bata kyauta masa ba, kamar dai bai ji daɗin furucin ba. Bata ce masa komai ba ta sunkuya ta ɗauki bokitinta, har ta fara tafiya ya ce, "Jidda." Har tsakiyar kanta ta ji kiran, sai ta ji tamkar shi kaɗai ne ya iya kiran sunanta daidai. Sai dai bata san dalilin hakan ba. Juyawa ta yi bayan ta ajiye bokitin ta ce, "Na'am." Ta faɗa idanunsa suna sarƙewa da juna. Da sauri ta yi saurin kawar da nata. Kasancewa sai ta ji kallon da idanunsa suka jefe ta da shi, ya sha bamban da kallon kowane mutum. Iska ya ɗan hurar daga bakinsa ya ce, "Ki daure ki bani phone number ɗinki." Kamar ba za ta ce komai ba, har ya cire rai za ta ba shi amsa, sai ya ji ta fara karanto masa. Ne ya shiga rubutawa a ƙaramar wayar da ya taho da ita. Tana gama faɗa masa ba tare da ta jira cewarsa ba, ta juya ta ɗauki ruwan ta shige gida. Tsakon murna bai san ya isa bakin titi ba, don ko wahalar tafiyar baya ji, wani irin farin ciki da yanayi mara misaltuwa da yake ziyartarsa. Haka yi kwanan farin ciki, amma dai ya kasa kiran wayarta, don sai rasa me zai ce idan ya kira. Bayan kwana 2, har lokacin bai koma gidansa ba, kuma bai kira ta ba, sai dai yana ta dakon soyayyarta. A ɓangaren Jidda tun daga wannan ranar ta ji ta damu da Ibrahim, sai dai rashin kiranta a waya sai ta ji duk babu daɗi. Tun tana jiran kiransa har ta cire rai. Da ko ba wannan ba ta gani sai ta yi tunanin shi ne, har dai ta cire rai daga kiran nasa. Sai dai aka yi sati, sannan wata rana da yammaci yana zaune a ƙasan wata bishiya a wata unguwa. Yammaci ne mai cike da ni'ima, sassani iska tana kaɗawa. Yana zaune saman motarsa, ya kamo sunan ya shiga kiranta. Jidda tana hura wutar da take tuwon dare, ta fara jiyo ƙarar wayarta. Amma bata je ta ɗauko wayar daga ɗaki ba. Har kiran ya tsinke bata je ba. Ibrahim kuma sai ya fara wata zufa, hankalinsa ya tashi. Ya fara tunanin ko dai ta yanke shawara mara kyau a kansa. Kuma da ya tunanin ai bata san lambarsa ba, sai ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta. Ya ƙara gwada kira. Tunaninta ma ko Salama ce, ita ce idan ta fara kira bata san ta daina ba. Hakan ya saka ta iza wutar ta nufi ɗakin. Tana ɗaukar wayan ta ga baƙuwan nan ba. Dama gidan babu kowa sai ita kaɗai, duk sun tafi gidan biki. Bata san me ya saka ba, amma sai da gabanta ya faɗi, tana dannawa ta kara waya a kunne. Sassanyen muryarsa mai amo mai daɗi da ita ya fara mata sallama. Idanu ta limshe kaɗan ta buɗe su. Bata san dalili ba, amma sai ta ji ta yi farin ciki da kira. Bata san ko dan ta daɗe tana jiran ya kira ta ba, ko kuwa menene oho. Amsa sallamar ta yi sai ya ce, "Sunana Ibrahim, ni ne kika bani lambar nan da kika ɗauki ruwa." Wani murmushi ya kuɓuce mata mara sauti. A zuciyarta tana rai da a ce ya san cewa ba ta da wani saurayi, da bai wahalar da kansa wajen tuna mata ranar da suka haɗu ba. Cike da murnar da bata bari ya bayyana a fili ba ta ce, "Na gane ka eh." Ya ce, "Ya batun tunanin da kika yanke hukunci?" Ta ce, "Hukuncin me?" Ya ce, "Hukuncin na cancanta ki kula ni ko ban kai ki kula ni ba." Maganarsa ta bata dariya. Hakan ya saka ta dara har yana iya jiyo sautin dariyar ta cikin waya. Jingina ta da bango, don dama a tsaye take da ce, "Ban amince ba." Gabansa ne ya buga da ƙarfi, a take ji gaba ɗaya hankalinsa ya ƙololuwar tashi. Dan walwalar da ya tsinci kansa a sanadiyar maganar da sun gushe. Bata tantance ba ta ji saurin maganarsa cikin tashin hankali yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bata san dalili ba sai ta ji zuciyarta babu daɗi. Ta ji ta damu da yanayin da ya shiga, bata san lokacin da ta ce, "Da wasa fa nake maka, na amince." Daga ita shi dariya ce ta ƙwace musu. Alhamdulillah, ta yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 7. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.